Ƙyalƙyalin ƙauna, littafi na 14. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabinmu, annabi rahama, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashar kiyama. Littafin Ƙyalƙyalin ƙauna, littafi na 14. Littafin da gabata mun dakata ne daidai inda daga baba da ke wajen aiki har su Ammi da ke gida babu wanda ya runtsa ranan. Don sai da ma dare yayi Ammi ta birkice sosai, don all this while bata yadda an yi kidnapping yaranta ba. Sai da dare yayi ta kalli babu su, babu labarin su, shikenan a nan ne ta tabbatar da cewa lallai lallai fa sun shiga gari. To a littafin da ya gabata, idan ba ku manta ba, ni da ku a wurin ne muka dakata, ba mu bi maman Shakur ba. Yanzu ta ajiye mana sako ta ce mu bi don mu ji me yake faruwa a cikin labarin. Ni babarbare ma in ya ga zai iya bin mu ya zo mu tafi. Dare yayi ta ga yaranta duka ba sa tare da ita, an ɗauke su kenan. Yadda take kuka sosai sai da babba ya fita ya kira wani babban likita unguwarsu ya zo ya mata alluran bacci, sannan suka samu ta yi bacci. Nan ma fa da ƙyar da maƙyarƙyata fa, domin an ninninka alluran ne tukun aka samu ta narke ta narku ta yi bacci. Yawwa. Shi ma baba da ke station bai yi wani bacci ba sai da ma ya sumar da direba ɗaya daga cikin direbobin, har sai da masu Aliyu ma suka fito da shi daga ɗakin, amma direbobin nan sun ƙi su magana. Ganin yadda ya sumar da ɗayansu kuma ma yake fushi yasa suka gane Pablo ya ɗauki wani abu nashi. That means sun kusa fita. Hakan yasa suka ƙara daƙewa ransu, suka ƙi ma bada any information don su yi betraying organization ɗin da ke ba su mahaukacin kuɗin nan da ba su taɓa ma samun irinsa a rayuwarsu ba. Gara ma su mutu a police station ɗin nan da su ba da information akan Pablo, domin wallahi suna da tabbacin cewa ba za su taɓa haɗuwa da mutumin da yake ba su dukiya irin Pablo ba. Duk 'yan iskan da suke harkan iskancin da su, babu wanda yake cire kuɗi yake kallon kuɗi ba bakin komai yake ba irin Pablo, domin Pablo ya iya yi musu komai, za su iya sadaukar da rayuwarsu akan farin cikin Pablo. Da asirin Pablo ya tonu, gwara ma kawai kowa da kowa ya mutu a cikinsu, sun haƙura da rayuwar duniya ɗin domin ba su sa abin da za su riska a can ba ne. Wuraren ƙarfe 7 da mintuna 15 na safe, baba na zaune akan dogon kujeran shi, ya lumshe idanuwa, hannunsa riƙe da wayan da babu abun da yake sai fatan Allah ya sa Pablo ya kira shi. Aliyu zaune a gefen shi ɗaya ya damu sosai, wayan hannun nashi ma yayi ƙara, hakan yasa da sauri ya buɗe wayan, hannun shi rawa yake, sai ga bidiyo. Yasmin ce ta fara ƙoƙarin karatu, sai Farida da suke bayanta ita da Nana sun kankame ta, ta fito ta karɓa ta fara karanta abun da ke fefa da yadda ta fashe da kuka a ƙarshe. Yaran sun yi zuru-zuru kamar sun yi shekara 100 hannun criminals. Kusan sau 10 baba ya kalli bidiyon, sannan ya kalli Aliyu ya bashi wayan ya ce, "Sake kira min numban." Dialing numban Aliyu yayi, kamar ma tsafi numban yayi ringing, ɗauka aka yi. Da sauri baba ya karɓi wayan ya ce, "Hello, hello Pablo." Dan ne yayi magana ya ce, "Oga is unavailable. Ya riga da ya maka kiran da zai iya maka, trust me, har abada oga ba zai ƙara kiran ka ba kuma." Ijiyan zuciya baba ya sauke hankali ya ce, "Hope my children are fine." Da sauri Dan ya ce, "Absolutely." A hankali baba ya ce, "Zan saki kayan ku yanzun nan ba da jimawa ba, amma shipment ɗin zan fara saki. Sai na ga yara na zan saki direbobinku." Dan murmushi kawai Dan yayi kaɗan ya ce, "Deal namu is direba da kayanmu. Nonetheless, Oga always keep promise nashi. Za a kai shipment namu trailer park a ajiye, we will take it from there." Dan na magana ya katse wayan. Baba ya wani kalan fuzar da ijiyan zuciya, abun na mai kaman ma ba shi ba. Bai taɓa sanin a rayuwarsa cewa wani abu zai iya faruwa da zai sa ya haƙura da wani case ba sai yau. Bude idanuwan shi a hankali ya kalli Aliyu ya ce, "Get the boys, ku ɗauki motocinku ku kai inda ma suka ce a kai musu." Da sauri Aliyu ya ce, "Direbobin fa?" Lumshe idanuwa baba ya ce, "Sai na ga yara na tukunna." Ijiyan zuciya Aliyu ya sauke ya wuce kawai ya fita. Wato baba akwai taurin kai, shi ba zai iya magana ba, ogan shi ne. He must obey abun da ya ce, amma har a cikin ran shi ya so baba ya saki komai nasu ya ba su abunsu. Samun yaran shi yayi da suka iya jan manyan motoci, aka kwashi motocin aka tafi da su har zuwa tipa garage ɗin. Aka yi parking, tsayawa suka yi suka shige cikin mutane, trying to see wadda zai zo ya ɗauki motocin. Baba na zaune a office wayan yayi ƙara, da sauri ya ɗauka cikin kakkausan murya dan ya ce, "Call your boys, ka ce su bar wajen nan kafin oga ya canza mind ɗin shi." Deep ya katse wayan. Da sauri baba ya kira Aliyu ya ce su bar wajen. Dole suka tare keke suka shiga suka bar wajen ba tare da sun jira su ga wanda zai zo ya shiga mota ba, tunda su ba su da hankali.
Fitowar shi daga wanka kenan, yana ɗaure da wani short towel a waist nashi da ƙarami a hannun shi, yana tsane gashin kanshi. Knocking aka yi, sai da ma ya karasa kan couch da ke ɗakin ya zauna, sannan ya ce, "Shigo." Shigowa Dan ya yi cike da girmama ya ce, "Sir, mun yi screening shipment ɗin, komi lafiya lau, sai dai kamfa bai saki direbobinmu ba." Ɗan gajeren murmushi Mahir ɗin ya saki, sannan ya crossing kafa ɗaya akan ɗaya tare da ijiyan ƙaramin tawul ɗin a gefen shi. Sannan ya ɗago kai ya kalli Dan ya ce, "Ka sa Wike to drop the two kid, a bar babban anan." Gyaɗa mai kai Dan ya ce, "Yes sir." Ya juya ya fita daga ɗakin. Farida da Nana na zaune a ɗaki kamar marayu, idanuwansu sun kumbura kamar babu komi. Wike ya shigo da yaran shi da suka rufe fuskokinsu, yana dariya ya ce, "Hip hip hurry, time to go, time to go, time to go, hurry hurry." Fashewa da kuka Nana ta yi, Wike kama ta wani mugun kallo ya ce, "In baki rufe min baki ba ko?" Ya ɗauke ta kafin nan ya buga mata bindiga ta suma a lokacin wani yaronsa kawai ba tare da an ankara ba kawai sumar da yarinyar da bindiga. "Mu tafi." Da sauri Farida da ke sanye da hijabin Yasmin ɗaukanta ta yi tana leƙen ƙofa, ganin bata ga Yasmin ba sai kuma ta yi tunanin kila ma tana mota. Wani kalan baƙin yadi Wike saka mata a fuska, ya saka Nana, sannan aka kama hannuwansu aka fita da su. Faɗuwa kawai gaban Farida yake, Nana sai kuka take tana jin aka saka su a mota, bata sake sanin ma inda suke ba, sai tafiya ma suke, hankalinta ma ya ki kwanciya. Ita bata san ma iya daɗewan da suka yi a cikin mota ba, but akalla sun kai awa 1 sannan ta ji motan ya tsaya a wani waje. Aka zare hular kansu aka buɗe ƙofa, Wike ya mata wani mugun kallo ya ce, "Ku sauka." Da sauri Farida ta jujjuya ta kalli motan, ganin bata ga Yasmin ba yasa ta ce, "Ina anti Yasmin?" Wani mahaukacin kallo da Wike mata yasa ta sauka daga mota da gudu tana ɗaukan Nana a hannu ya ce, "Idan kin je gida, ask your daddy." Sannan suka ja mota da wani kalan bala'in gudu. Bin inda suke Farida ta yi da kallo, sai yanzu ma ta gane ashe a gaban makarantar nasu take. "Ina anti Yasmin?" Wani mahaukacin kallo da Wike mata yasa ta sauka daga kan motar da gudu tana ɗaukan Nana a hannu. Ya ce, "Idan kin je gida, ask your daddy." Sannan suka ja motar da wani kalan bala'in gudu. Bin inda suke Farida ta yi da kallo, sai yanzu ta gane ashe a gaban makarantar su ma take. Goya Nana ta yi a baya ta shiga tafiya da sauri sai gudu-gudu, dan gani take kamar ma za su ƙara zuwa su kama ta ko kuma su ɗauke su. Ta yi gida ba sa da nisa sosai dama da gida da makarantarsu yana kusa-kusa. Daga Babba, Baba da Baba Ƙarami da Aliyu Police duk suna tsaya ƙofar gida. Dan yanzu nan Baba ya dawo tare da Aliyu, bai ma iya ya shiga cikin gidan ba. Kamar daga sama ya ji an ce, "Baba." Da sauri ya juya, hango Farida ya goye da Nana tana gudu kamar ma mahaukaciya. Da wani kalan sauri daga shi har su Baffa ma suka yi kanta, yana zuwa Farida bata yi wata wata ba ta faɗa jikin shi sai kuka. Baffa kuma ya karɓi Nana daga bayanta. Dago Farida ya daga jikin shi, bakin shi har rawa yake, ya ce, "Ina Yasmin?" Sake rushewa Farida ta da kuka jin tambayan da baba ya mata, ta ce, "Ni ma ban sani ba, baba." Ganin yadda ake kallon su ‘yan layi da ke wucewa ya sa baba ya ce, "Mu je gida tukunna." Gida suka wuce, Amina zaune a tsakiyar gida akan taburma ta buga tagumi, ga tuwo a gabanta amma ta kasa tabawa. Babu abun da ya shiga bakinta tun jiya. Jin an buɗe ƙofa ya sa a hankali ta ɗago kanta. Nana da ke hannun Baffa wani kalan dirkowa ta yi kamar wacce ma ta shekara bata ga mamanta ba. Ta wani kwasowa da gudu ta ce, "Ammi, Ammi, Ammi na oyoyo." Unbelievable. Ammi ke kallon Nana, bata san lokacin da ita ma ta taho da sauri ba, tana zuwa wani kallon rungumo Nana ta yi tana kuka. Ita ma Farida ta taho da sauri, Ammi ta haɗa su a jikinta ya rungumo kowa da kowa ta haɗa ta runguma, yana kallon su abun gwanin ban rai da kuma taɓa zuciya. Sakin su Amin ta yi ta ɗago kanta tana leƙa wuraren gate, ganin bata ga Yasmin ba yasa ta dawo da kanta ta kalli Farida ta ce, "Ina Yasmin?" Shiru Farida ta yi tana kallon fuskan Ammi ta kasa magana, hakan yasa Ammi ta ɗago kanta a hankali. Ta zuba ma baba wasu kalan idanuwa, sai kawai ta sake fashewa da kuka ta kankame su Farida da Nana a jikinta, su ma suka fashe da kuka. Ita ma yaya zuwa ta yi ta zauna gefe su tawo matsar kwalla ta ce, "Mu dai kan muna ganin jifa'i kala kala, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya Allah, ya Allah, ka bamu ikon cin jarabawan nan. Ya Allah, ka tsare Yasmin a duk inda take a duniyan nan." Juyawa baba ya ce, "Zo nan, Farida." A hankali ta saki Ammi ta tashi ta bi baba da ya shigo ɗaki, tambaya ya mata ta bashi tun daga farkon abun da ya faru har ƙarshe tas ta bashi amsa.
A natse baba ya ce, "Kin ga fuskan ogan nasu da kyau?" Girgiza kai ta yi ta ce, "A'a, ban gani ba. Mutane uku na ga fuskokinsu, da wani baki mummuna da kuma 'yan sanda da suka zo school namu." Shiru baba yayi kafin a natse ce, "Zaki iya kwatanta su?" Girgiza mai kai ta, hakan yasa ya shafa kanta kawai. A natse ce, "Sun muku wani abu ne?" Girgiza mai kai kawai ta yi alaman a'a. Sai kuma a hankali ta ce, "Baba, me yasa ma ba su saki har da Aunty Yasmin ba?" Shiru baba ya bai ce komai ba. Sai can ya ce, "Ita ma za su sake ta. Je ki ki wanka, ki ci abinci, ki sallah, kin ji ko? Ki kwantar da hankalinki, babu abin da zai same su." Gyaɗa ma baba kai kawai ta yi, baba ma ya bata tausayi, duk kamannin su ya canza, daga gani bai yi wanka ba, duk da abun ya taɓa su amma ba su yi tunanin cewa har abun zai kai haka ba. Yana zaune a nan babba ya sallama ya shigo, wani kala kallo ya ma baba a natse ce, "Ibrahim, dama duk nuna soyayyar da kake ma yaranka ma a sai ƙarya ne?" Babba ya mai wani magana cike da tsananin faɗa da ya sa baba a hankali ya ce, "Me na yi kuma yaya?" Cikin fushi babba ya nuna shi da yatsa ya ce, "Kada ka ƙara kirana da yayanka, don baka nuna min na isa a gare ka ba. Ka ba ma Pablo abubuwan su, ka ba su rabi, yanzu gashi ma sun riƙe Yasmin. So kake su bata mata rayuwa ne ko yaya? Did you even know the effect of abun da ma kai aikata ko Ibrahim?" Hannu baba ya sa ya kama kanshi tare da sauke kanshi a ƙasa, dan kanshi kaman zai fashe haka yake ji. Ana nema a mintuna a awanni 48 kenan bai yi bacci ba, kowa kulle idanuwan shi ma in yayi ma baya iya rintsawa. Sai yanzu ma ya gane Aliyu ne ya gaya ma babba komi. Cike da damuwa ba tare da ya ɗago kanshi ba ya ce, "Yaya, yaya, ka yi haƙuri." Cikin faɗa sosai babba ya ce, "Dukkaninku a familin nan are my responsibility. Haƙƙina ne ga baki ɗayanku Ibrahim in kula da ku. Na ce maka kai abu ba kai ba, ka ba su rabin, ka je ka ɗauki rabi ka ba su, me amfanin aikata haka da kai? Me amfani, me kuma ribanka? Me yasa zan yi maka magana ba za ka ji abin da na ce maka ka bi umarnin da na baka ba? Sun baka, kai ma ka ba da rabi, su ma sun baka rabi. Fatima na can sun riƙe ta, what is your problem? Bari ka ji na faɗa maka." Baffa yi magana cike da tsananin ɓacin rai ya ce, "In har aikin nan naka zai zama danja akan rayuwar iyalina, ina nufin dukkaninku tatas 'yan gidan nan, wallahi wallahi zaka bar aikin nan. I don't care cewa ka yi shekara da shekaru kana ɗan sanda, wallahi sai ka bar aikin nan, dukkaninmu mu huta mu koma kasuwa. Ai ba abin da za mu yi muka rasa ba, da za ka zo ka saka rayuwarmu a cikin damuwa. Akan me? Akan wani dalili? Wallahi ka ji ina gaya maka kuma ina rantsuwa. Matukar aikin nan zai ja maka irin wannan abun, wallahi zaka bar shi. And listen, listen very well. If anything happens to Fatima," babbai nuna shi da hannuwa cike da mugun ɓacin rai ce, "Wallahi wallahi sai na yi fushin da ban taɓa yi da kai ba. Tunda iyayenmu suka kawo mu duniya ban taɓa fushin da na yi wannan fushin da kai ba ko." Babbai juya fu ya fita daga ɗakin. Baba ya kai kusan mintuna 20 zaune a wajen ya kama kanshi da ke sarawa, sannan ya ciro wayan shi. Numban su Pablo ya dialing amma bata shiga ba. An ƙara cire layin daga kan network. Ijiye wayan yayi ya aje shi a gefe, ya sake kama kanshi, daga bisani ya miƙe ya tashi ya fita daga ɗakin, ko kallon inda su Amin ma suke bai ba, ya wuce ya fita. Aliyu ne ya ma su Baffa ɗin sallama sannan ya bi bayan baba da sauri, yana zuwa ya shiga mota, baba ya ja mota zuwa police station. Yana shiga parking yayi wajen parking sannan ya juya ya kalli Aliyu da ke ƙoƙarin buɗe ƙofa ya fita. Hakan ya sa Aliyu ya tsaya ba tare da ya ce komai ba. A natse baba ya ce, "Je ka ka sallame su su tafi." Gyaɗa mai kai Aliyu yayi da sauri ya ce, "Alhamdulillah." Ya buɗe kofan ya fita da sauri, ya maida kofan ya rufe. Wani kalan dukan kujera baba ya zuciyar shi na mai wani zafi sosai, kafin nan yayi huci a natse ce, "You won this time, Pablo, but trust me, next time I will be the one that's gonna win." Taɓa kofan ta yi da sauri tare da bugawa ta ce, "Dan Allah ku buɗe ni in koma gida, ku mayar da ni wajen ƙannena kai. Me ma na ce ne?" Taɓa kofan yayi da sauri ko ta yi ne da sauri tare da bugawa ta ce, "Dan Allah ku buɗe ni in koma wajen ƙannena, dan Allah." Buɗe kofan ta ji an shiga yi, hakan yasa ta koma baya da sauri ta tsaya, kirjinta na dukan uku uku, tana kallon ƙofa. Tura kofan aka yi aka shigo, wata farar mata ce kamar mashuwa Arab. Matan ta shigo ɗakin tana sanye da wani kalan lafiyayyen lace purple mai shegen kyau, ya ji duwatsu da flowers, an yi ɗinkin riga da siket da shi. Bata da wani kiba, dan yanayin jikin nata ma kamar ma na Ammi. Matan na da bob sosai da katon ass, tana riƙe da wani birkicecen bag wanda ake saidawa, ake irin saida shi miliyoyin kuɗi ɗin nan. Mai shegen kyau da Jimmy Choo da duwatsu saman Da kuma diamonds, da wani kalan ƙaramin mayafi da tana yafawa a kanta wanda ma babu ɗan kwali a kai. Gashinta a gyare, an yi fakin an zubo da su har tsakiyar bayanta. Sai kamshi take sosai, kana ganin ta kaga kuɗi, kuɗi sun zauna ne Alhaji. Yadda Yasmin ke kallon ta, haka ita ma ke kallon Yasmin ɗin tun daga kanta har kafanta, haɗe rai kamar ma bata taɓa yin dariya a duniya ba ta yi a rayuwanta. Wani kalan wulakantaccen kallo ta ma Yasmin, sannan ta juya ba tare da ta ce ma Yasmin ɗin ci kanki ba. Za ta koma waje da sauri Yasmin ta ce, "Aunty, please, dan Allah ki kai ni wajen ƙannaina." Wani abu ne Hajiya kawai ta ji ya tokare mata wuya saboda yadda ta ji muryan yarinyan da ke da bala'in daɗi. Gashi da sanyi mai bala'in ratsa zuciya kamar ma tana shagwaba. Juyawa Hajiya ta yi ta mata wani mugun kallo kafin nan a wulakance kamar daga ta ga kashi ta ce, "Na yi miki kama da wacce zaki aika?" Da sauri Yasmin ta girgiza kanta ganin matan bata da mutunci, murya can ƙasa ta ce, "Yi haƙuri." Wani kalan tsana kawai Hajiya ta ji ya shiga ranta. Shigowa cikin study ɗin ta yi, hannun gaban rigan Yasmin ɗin cike da wani kalan wulaƙanci ta finciko ta, ta jawo ta waje tana tafiya da ita. Suka fita daga ɗakin da sauri. Yasmin ta shiga binta, bata wani damu ba da yadda ma take janta kamar ma baiwa. Dan suka fito daga ɗakin da sauri Yasmin ta shiga binta, bata wani damu ba da yadda take janta kamar ma baiwa, dan ta ɗauka wajen su Farida za ta kai ta. Cikin wani babban falo ta ga Hajiya ta bullo da ita, ga suna zazzaune suna shan CTC. Ta tsakiyar su ta bi da ita zuwa wani babban kicin, tana shiga ta wani kalan jefa ta tsakiyar kicin ɗin. Sai da kanta ya bugu da bango, ta koma baya da sauri tare da kai hannuwanta kan goshi. A hankali ta ce, "Wayyo kaina, wayyo kaina." A zuciya Hajiya ta ce, "Arrange this kitchen tas, sannan I don't care, ki dafa abinci for maza 55. Yau biyar ba za a kashe a siyo abinci a gidan nan ba, ke zaki abinci don ubanki. Daga yanzu kin dawo slave a gidan nan har sai ubanki ya gama bamu abun da ke hannun shi. Kin yi kaɗan ki ce wai zaki rayuwa in peace in our house." Ta juya a zuciya ta kalli suna dukkaninsu da suke miƙe tsaye ta ce, "Ku tsare gaban kicin ɗin nan, kar ta yi attempting guduwa." Sannan ta sake juyawa ta kalli Yasmin da ke liliya gashin kanta da hannuwa da har ya kumbura ta ce, "Ba za ki fara abin da na saka ki ba don uban babanki?" Gyaɗa mata kai Yasmin ɗin ta yi da sauri, don ma haka nan ta ji Allah ya sa mata tsoron matan sama da kowa na gidan. Duk gidan, duk muguntansu, duk riƙe bindigansu, bata taɓa jin tsoron wani yadda take jin tsoron matan a ranta ba. Ji take tamkar matan za ta yanki naman jikinta take gasawa tana ba su suna ci. Wucewa sama ta yi, duk suna tsin suka bi ta da kallo. A hankali zan sai kai bakin shi saitin kunnen Wike da ke kusa da shi ya ce, "Kishi fa take Alhaji, kishi take." Da sauri Wike ce, "I know now. She hate ta ga any mace a duk inda Pablo yake." Murmushi dukkaninsu suka yi suna ta dariya ƙasa ƙasa, aka fara an ce an ce a gidan. Nas ya ƙara kawo bakin shi saitin kunnen Wike ce, "Jibi dan Allah yadda take ma mutane masifa yanzu. Sai ta je wajen Pablo kaga ko tarin kirki ma ba ta iyawa, amma ta zo nan ta taru a gaban mutane sai masifa take mana tamkar ta samu 'ya'yan cikinta." Wani kalan dariya Wike ya sa hannuwa suka kashe da Nas. Ya kai bakin shi saitin kunnen Nas ya ce, "Be like say oga dey fuck her abi. She's so submissive to him." Wani munafikin dariya Nas ya ce, "There's no doubt. Dan na only better sex ke sa irin matan nan like Hajiya su dinga maka biyayya haka." Dariya daga Wike har Nas suka yi. Wike ce, "Shege Pablo Escobar. Dad ni ga ina yin shi sosai, dubu wallahi. Gayan akwai harka." Nas ya ce, "Ni ma fa haka." Suka ci gaba da shan abin da suka sha suna kallon bal a TV, hankalin su kwance suke hirar mai gidan nasu wanda yake faranta musu kuma suke jin daɗin zama da shi. Yana zaune a bakin gadon shi, daga shi sai tawul a waist nashi, ga ƙaramin tawul na kan shi ijiye a gefen shi, ya ɗaura laptop akan cinyar shi yana tura wani mail. Aka buɗe ƙofar ɗakin shi kai tsaye, hakan yasa ya ɗago kanshi da sauri dan babu wanda ya isa ya turo masa ƙofa a haka. Ganin Hajiya yasa yayi jim yana kallon ta, shi ya ma manta ta gaya mai ma za ta dawo yau. Kusan tun kaman sekon 20 yayi yana kallon ta, sannan ya ɗauke kanshi ya maida idanuwansa akan laptop. Ɗan hararen Shajiya ta yi ta maida ƙofar ta rufe tare da yadda handbag nata a nan ƙasa. Da wani kalan sauri ta zo, bata yi wata wata ba, kawai ta zauna ta bayan shi, ta wani kalan rungumo shi tare da kai hannayenta guda biyu ta gefen bayan shi, ta kai zuwa cikin shi, sannan ta ɗaura kanta akan kafaɗar shi tana shaƙan ƙamshin da yake cike da tsantsan so. Ta ƙanƙame shi sosai ta ce, "Oyoyo my baby, ka kalle ni don Allah, ka ɗauke ni, ka kalle ni ka ɗauki kai kamar ma baka ji daɗi da na dawo ba ko, bayan na san you are so happy to see me."
Gashi nan duk ka bi ka rame saboda bana nan. Ta yi magana tana ɗago kanta tana manna mai kiss a saje, tana ƙara kallon fuskan shi, ganin kamar ya ma ƙara wani kalan mugun kyau ne. Sake mai da kanta kafaɗar shi ta yi tana kama hancinta cikin wuyan shi take tutturawa, tana shaƙan ƙamshin shi tare da lumshe idanuwa. Ta yi lamo akan ƙirjin shi ta ce, "Ba za ka kula ni ba ko, Pablo?" Ko motsi bai ba, bai kuma ture ta ba. Ci gaba da aikin da yake kawai. Hakan yasa ta ɗago idanuwanta ita ma tana kallon email ɗin da bata da damuwa akan Mahir. Sai yasa ma bata taɓa zargin sa ba, saboda ta san ita kaɗai ne macen da take rayuwa da shi. Duk wani bincike nata ta tabbatar da cewa Mahir baya cin kowace mace sai ita. Ganin wani central organization na Iran yake turawa saƙo yasa ta maida fuskanta wuyan shi. Fitana ƙara ƙanƙame shi, tana bala'in ƙaunar Pablo a rayuwarta. Tana son Pablo soyayyan da ita kanta bata san iyakan yawan shi ba. She loves this boy sama da rayuwanta. Jin jikin shi tare da nata kawai yasa ta ji kamar ma bata da matsalan komai a duniyar nan, komai matsalanta ya riga da ya kau, domin a yanzu ji take har cikin zuciyarta tana jin komai da komai na farin ciki. Duka duka a nan wurin zan dakata, sai mu haɗu da ku a littafi na gaba don jin yadda za ta kasance. Har kullum dai ku yi haƙuri ko mu haɗu da ku a littafi na gaba don jin yadda za ta kasance. Kamun ku yi ƙorafi kuma kun ji ina cikin gida an yi hayaniya yayi yawa ko, to ku yi haƙuri shi ma.